Ta'ala ya ba mu damar tsari akan abin da zai sanya a biya basussuka da kuma toshe dukkanin wata barna. Sa'annan Allah Ta'ala ya farlanta muna ba da zakka ga miskinai da kuma mabukata da kuma ƙoƙarin kwaɗaitarwa akan sadaka a cikin tsanani da bala'i. Allah Ta'ala na cewa, ya ku wanda suka zance masu imani, ku cika alƙawalinku. Hakanan Allah Ta'ala yake cewa, waɗanda suka kasance idan suka ciyar ba sa yin wuce gona da iri kuma ba sa rowa, suna ma tsaka-tsakiya ne. Hakanan Allah Ta'ala yake cewa, Allah ya haramta mana, ya halatta mana ciniki amma ya haramta riba. Hakanan Allah Ta'ala yake cewa, ya ku wanda suka kasance masu imani, kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da cutarwa, sai dai idan ya kasance wani tsarin kasuwanci ne da kuma a yarda a tsakaninku. Hakanan Allah Ta'ala yake cewa, ku san tsai da shaida idan za ku yi ciniki. Hakanan Allah yake cewa, ku cika ma'auni da kuma mizani. Allah Ta'ala kuma yana cewa dangane ga aljanna, an tanade ta ne kaɗai ga masu tsoron Allah, waɗanda suke ciye da dukiyoyinsu a cikin tsanani da kuma sauƙi, da kuma kula da zamantakewar al'amuran jama'a gaba ɗaya na community da rayukansu. Shari'a ta yi umarni da biyayya ga iyaye da kuma sadar zumunci tsakaninka da 'yan uwanka da kuma 'yan uwa da kuma kyautata tarbiyyar yara. Shari'a ta kwaɗaitar akan kwaɗaitarwa akan 'yan uwantaka da juna. Sannan kuma ta yi umarni ga kowane ma'aurata a kiyaye haƙƙin juna. Sannan kuma shari'a ta kula da tsarin haƙƙin ɗan adam, namiji ko mace, mai wadata ne ko talaka ne, ko mara lafiya ko wanda yake mai lafiya, ko kuma yaro ko babba. Shari'a ta zo da ƙoƙarin kiyaye haƙƙoƙan wasu daga cikin mutane wajen kula da haƙƙinsu da musibar da suka shiga cikinta, kamar yadda ta yi umarni da kyakkyawar ɗabi'a da kuma kyakkyawar magana da kwaɗaitarwa a wajen sanya 'yan uwantaka da kuma taimakekeniya tsakanin mutane. Allah Ta'ala yana cewa, Ubangijinka ya zartar da hukuncin cewa kar ka bauta wa kowa sai shi, iyayenka kuma guda biyu ka kyauta masu. Idan girma ya zo ya same su, ɗaya daga cikinsu ko dukkansu, kada ka gaya musu wata mummunar magana, kada kuma ka yi musu tsawa, ka gaya musu kyakkyawar magana, kuma ka sauƙaƙa musu a wajen tausayawa tsakaninka da su. Ka dinga addu'a kana cewa, ya Ubangiji, ka yi masu rahama kamar yadda suka tausaya ina ƙarami. Hakanan Allah Ta'ala yake cewa, ka gaya ma bayina su faɗi kyakkyawar magana. Hakanan Allah Ta'ala yake cewa, ku yi kyakkyawan zamantakewa da iyalinku. Idan kuka kyamaci wani abu tsakaninku da su, to da sannu za ku kyamaci kuma wani abu shi ma, kuma Allah Ta'ala ya sanya alkhairi mai yawa a cikinsa. Hakanan Allah Ta'ala yake cewa, lalle haƙiƙa Allah yana umarni da kyakkyawa, yana kuma kwaɗaitarwa akan kyautatawa da kuma kyakkyawan zamantakewa. Allah yana hani kuma akan mummunan aiki da alfasha. Allah na muku wa'azi da wannan, watakila za ku ambata akan wannan. Allah Ta'ala yake cewa, ku ba ma makusanta haƙƙinsu da kuma miskini da matafiyi, kada ku yi tabziri a cikin dukiyarku. Hakanan Usama ibn Jurayj yake cewa, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjatul wada yana yin huɗuba, yana cewa, ya al'ummar ka a wajen siyasa kuma da kuma zaman lafiya, shari'ar musulunci ta zo wajen bayani akan wannan, akan kiyaye gari da bayi da kuma nesanta su akan abin da zai cutar da su da tabbatar da su akan abin da zai zama cewa shine wajibinsu. Sannan shari'a ta zo a wajen kiyaye haƙoƙa da kiyaye jinin mutane da dukiyoyinsu. Ta haramta kuma ta'addanci da kuma yin ta'addanci ga wani, kamar yadda ta yi hani akan ɗaga farashi da kuma zubar da jini da ta'addanci. Kuma ta yi umarni da kyakkyawa a kyautatawa a gari da kuma nesanta mutane daga abubuwan da su kawo sababin fitina. Sannan shari'a ta tsoratar akan abin da zai sa a amsa ma makiya wanda suke 'yan ta'adda. Ta yi umarni da kuma ƙoƙarin kula da tsari da biyayya ga shugabanni a cikin abin da ba saban Allah ba ne. Shari'a ta yi umarni da kuma adalci da kuma tabbatar da maslahohi da tunkuɗa barna. Sannan ta yi umarni da sulhu da islahi tsakanin mutane. Allah Ta'ala na cewa, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayanku, kar ku rarraba. Hakanan Allah Ta'ala yake cewa.
Da waɗanda suka kasance masu imani kuma ba su haɗa imaninsu da shirka ba, lalle haƙiƙa waɗannan su ne suke da aminci a wajen Allah kuma shiryayyu ne. Allah ta'ala yana cewa lalle haƙiƙa Allah yana umarni da adalci da kuma kyautatawa. Allah ta'ala yana cewa lalle Allah yana umarni da ba da amana ga ma'abota amana. Idan kuma za ku yi hukunci tsakanin mutane, to ku yi hukunci da adalci. Lalle haƙiƙa Allah yana ni'imanta ku da abin da yake muku wa'azi gare shi. Lalle haƙiƙa Allah ya kasance mai ji ne kuma mai gani ne. Ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzansa da kuma shugabanninku. Idan kuka samu saɓani a tsakaninku, in kuka samu saɓani a tsakaninku, ku mai da al'amarin zuwa ga Allah da manzansa in kun kasance masu imani da Allah da kuma ranar tashin kiyama. Wannan shine alkhairi da kuma kyakkyawan tawili. Hakanan Allah ta'ala yake cewa kada ku rena mutane ko izgilanci akan dukiyarsu, kada kuma ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Wannan shine fi alkhairi gare ku in kun kasance mumine ne. Kuma kada ku dinga toshe kowace hanya da za ta zama cewa kuna hana mutane daga bin hanyar Allah ga wanda suka yi imani da shi, kuna neman sa ku cutar da shi. Hakanan Allah ta'ala yake cewa idan wasu al'umma guda biyu daga cikin mumine suka yi fada, to ku yi sulhu a tsakaninsu. Hakanan Allah ta'ala yake cewa lalle mumine yan uwan juna ne, ku yi sulhu a tsakanin yan uwanku kuma ku ji tsoron Allah, wala Allah za ku zama daga cikin masu rahama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin huɗubar ta ban kwana, ku sani cewa lalle jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne gare ku, kamar yadda aka haramta muku wannan rana ta Arfa a wannan wata naku, a wannan gari naku. Kar ku dawo bayana ku kafirce mu Allah, sashin ku suna dukan wuyan sashi. Sannan umarni yayi umarni sallallahu alaihi wasallam da ji da kuma biyayya, yake cewa ya ku mutane, lalle haƙiƙa Allah ya mai da al'amarin haƙƙi ga kowane ma'abuci haƙƙi. Allah kuma yana cewa ku bauta ma ubangijinku, ku yi sallah biyar, ku yi azumin watanku, kuma ku yi da'a ga wanda aka yi muku umarni, ga aka muku umarni ku yi mai da'a, za ku shiga aljanna ubangijinku da aminci. A babin kuma lafiya, shari'ar musulunci ta zo akan taujihat waɗanda za su yi bayani akan kiyaye lafiya da kuma ɗauke cuta daga jiki. Daga cikinsu Allah ya umarni da tsalki da kuma tsafta da kuma tsalkake gida ya zama cewa tsaftatacce ne. Sannan shari'a kuma ta bayani akan tsalkakakken abinci da kuma ɗauke kai daga abin da zai zama cewa ya lalata zamantakewar al'umma da ɗauke kuma dukkan annoba a cikin jama'a. Allah ta'ala na cewa ya ku wanda suka kasance masu imani, idan ku tashi zuwa ga sallah, to ku wanke fuskokinku da hannayenku zuwa ga idanun sawu, kuma ku shafi kawunanku da kuma ƙafafunku zuwa gwiwar ƙafa ko kuma zuwa idan sawu. Idan kuna janaba kuma ku yi tsalki. Hakanan Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tufafin ka tsalkake shi. Hakanan Allah ta'ala yake cewa idan na rashin lafiya, Allah ne ke warkar da ni. Hakanan Allah ta'ala yake cewa a wajen bayanin manzansa sallallahu alaihi wasallam, yana halatta masu abin da yake shine mai kyau, yana kuma haramta masu abin da baya da kyau. Hakanan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ku bayin Allah, ku yi magani, domin babu wani ciwo face akwai maganinsa. Hakanan sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ƙaurace ma kuturu kamar yadda kake ƙaurace ma zaki. Hakanan manzan Allah sallallahu yake cewa kar a ɗauki dabba mara lafiya a bi ta kan masu lafiya da ita. Hakanan manzan Allah sallallahu alaihi yake cewa idan kuka ji wata annoba a wani gari, kar ku shiga wannan garin. Idan kuma kuna cikin garin wannan annobar ta same ku, to kar ku fita daga cikinta. Daga nan ne za mu ga cewa a cikin wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake yin hani akan tashi a wani gari a cikin lokacin annoba zuwa wani waje wadda take da tsanani da kuma saurin ɗauka. Don haka ne aka samu hukunci da ya zo daga hukumar Mamlakat Arabi ta Saudiya don tabbatar da aikin hajji a cikin wannan hajjin, don tabbatar da wannan aikin hajji a wannan shekara da wani takaitattun mutane waɗanda suke cikin garin Makka kawai ko kuma mamlaka gaba ɗayanta, domin kula da kiyaye lafiyar mutane.
Da ƙoƙarinsu kuma wajen tsaida wannan ibada da za a yi, wadda za ta tabbatar da kiyaye abubuwan da za zama na annoba da kuma kiyaye tsarin ɗan adam da kuma kula da lafiyarsa a wajen kiyaye al'amarin da zai tabbatar da wannan masalih na shari'a a wajen kiyaye ran ɗan adam da kuma izinin Allah muke neman taimakonsa akan wannan. Daga wannan ne za mu ƙara gode ma tsarin wannan al'ummar musulmai ga baki ɗaya wajen amsa wannan al'amarin na daula da ta yi a wajen kiyaye lafiyarsu a cikin ɗauke musu wannan annoba, da ƙoƙarin da suka yi wajen ɗauke wannan musibar a wajen kiyaye garin Makka da Madina Munawwara. Allah ya saka yama Khadimul Haramain Sharifain Malik Salman ibn Abdulaziz da kuma yarimansa amintaccen nan nasa Muhammad bin Salman da kuma mazajen gari wanda za mu yi masa addu'a ta mafi alkhairin sakamako da abin da suke tsayuwa a kansa wajen kula da Haramain Sharifain da kiyaye wannan gari da kuma ɗauke dukkan abin da zai sa a ga cewa an yi ƙoƙari a wannan gari da kawo dukiya mai tsada. Allah ka yi albarka a cikin rayuwarsu kuma ka tsare dukkaninsu daga wani sharri da Allah tsare su daga dukkanin wani sharrin da wani ya so ya cutar da su, kamar yadda bawa yake ƙoƙarin kusanci ga Allah a wajen yin addu'a gare su, to shi ma ya makansa addu'a da 'yan uwansa da garinsa da sauran musulmai gaba ɗaya, kamar wanda ya yi ma ɗan uwansa addu'a bayan baya nan, haka nan Allah ta'ala zai turo mala'iku da za su ce amin, kai ma Allah ya maka irin abin da ka roƙa masa. A wannan wajen ne masu girma muke bayani akan kuma wannan dandali na Arfa a wannan rana mai albarka. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa babu wata rana da tafi girma a wajen Allah wajen 'yanta bayi da yake daga wuta zuwa aljanna irin ranar Arfa. Lallai hakika Allah ta'ala yana kusantowa, sa'an nan kuma ya dinga mala'ikunsa alfahari. Don haka ya zama ana so ga alhazai kasi azumi a wannan rana ta Arfa don su samu damar yawaita ibada da kuma zikiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba Arfa, sa'an nan ya yi umarnin Bilal ya kira sallah, ya tsaye da kuma sallah, sai ya yi sallah azahar, ya yi raka'a biyu kasaru, sa'an nan ya sake iqama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallar la'asar raka'a biyu, ya tsaya Arfa yana ambatan Allah, yana roƙonsa har lokacin da rana ta zo faɗuwa. Sa'an nan ya tafi zuwa Muzdalifa, ya yi sallah a can magariba raka uku da isha'i raka'a biyu, jam'i da ƙasaru. Sa'an nan ya kwana a Muzdalifa, ya yi sallah asuba a nan, sannan ya yi addu'a har lokacin da rana ta fito. Sannan ya tafi Mina, ya jefi Jamratul Aqaba da kuma tsakonkwani guda bakwai, ya yanka dabbarsa, ya yi aski, sannan kuma ya ɓawafi da Ka'aba, ɓawaful ifada. Ya zauna a Mina a kwanakin busar da nama, yana ambatan Allah, yana kuma jifar wani jamrori guda uku, yana jifa shaidan. Da ya gama aikin hajjinsa yana so ya tafi Madina, sai zai tawaful wada'i. Yana daga cikin abin da za mu kula da shi, ya ku musulmai, a cikin wannan ni'imomin da Allah ta'ala ya muna da kuma yadda ake ɗauke musibu da kuma bala'i, addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, addu'ar ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah ta'ala ya cewa idan bayina suka tambaye ka dangane gare ni, ni kusa nake da su, ina amsa addu'ar mai roƙona idan ya roƙe ni. Hakanan Allah ta'ala yake cewa ku roƙe ni zan amsa muku. Ya ku taron musulmai, ku roƙi Allah kuna masu kaskantar da kawunan ku da ikhlasi, kuna masu kuma yaƙinin amsa muku, kuma ku amince da cewa za a amsa mu addu'ar ku da kuma addu'ar wasu daga cikin ku. Kuna cewa Allah ka ɗauke muna annoba, ka warkar da marasa lafiya, kuma ka tabbatar da aminci a wajen da ake kula da lafiya da kuma ɗauke mana annoba. Idan kuma wannan bala'i ya game gari, Allah ka ɗauke shi, Allah ka ɗauke wannan bala'i, ka tabbatar da ni'imarka ga bayinka da fallaka ya Allah. Allah sanya soyayyarka da kuma ƙauna a tsakanin bayi, sanya kuma yan uwantaka ta zama tana tare da bayi akan albirri wa taqwa. Allah, ka tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali da falalarka da kyautayinka ya Allah. Allah, ka boran da mutanenmu ga ka ƙara lafiya kuma ga Khadimul Haramain Sharifain. Allah, ka karfafe shi da ƙarfafarka, ka taimaka masa da taimakawarka, ka tsare shi daga abin da ka ɗaura masa na jagorancin al'amarin Haramain Sharifain da kuma masu ziyararsu. Sanya kuma wannan ya zama jin daɗi da kuma godiya ga Allah gare shi. Sanya kuma ƙoƙarinsa ya Allah ya zama a wannan mai kula da shi kuma yarimansa Muhammad ibn Salman da albarka ya Allah. Ya ku bayin Allah, lalle Allah yana umarni da kyakkyawan al'amari da kuma kyautata ma 'yan uwa na kusa, yana hani akan alfasha da abin ƙi, yana muku wa'azi da wannan. Wala Allah za ku ambaci Allah akan wannan. Dan haka ku ambaci Allah mai yawa sai ambace ku, ku gode masa akan ni'imomin sai ya ƙara muku, ku yi muku salati ga wannan annabin naku manzonku Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalansa da sahabbansa wanda suke tsalkakakku. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabihi ajma'in.
Alhamdulillah. To karkallahu
A halin yanzu Ladan Imad Albakari shine ke kiran sallah domin gabatar da wannan sallah ta azahar a kasaru. Sa'an nan kuma in an kammala ya sake yin iqama, a sake yin kuma sallar la'asar a daidai wannan lokaci. A nan ne Fadilatu Sheikh Dr. Abdallah ibn Suleiman ya kama wannan huɗuba ta wannan rana mai albarka. Da haka ma Nafi'u mala ya riga da ya kammala
Alhamdulillah, mala ya faɗa abubuwa da dama. Alhamdulillah. Akwai abubuwa da dama da malam ya faɗa wanda alhamdulillah dai al'umma masu kallon mu sun ji, tunda an fassara ta zuwa ga harshen Hausa kamar da malam ya wannan ƙoƙari. Akwai abubuwa da dama da ya farfaɗa, misali akwai batun bin iyaye da batun haɗin kai, shugabanci da sallah da ita kanta wannan annoba ta COVID-19, tare da yaba su hukumomin ƙasar Saudiya din bisa wannan tsari da suke da masu kansu mutane da suka haƙura aka yi ka ba da haɗin kai har ma aka samu nasarar wannan al'amari.
ba da haɗin kai
Malam, za mu so mu ɗan ji daga gare ka a taƙaice, tun daga shi ita wannan huɗuba ta ƙunshi abubuwa da dama. Wani darussa za a ƙara fitowa da masu kallon mu tare kuma da ba su shawarwari na su gaba da gudanar da ibada, tun daga shi an faɗa daga nan za su tafi Muzdalifa, su je su gaba da gudanar da sauran rukunai na aikin hajji, wanda kuma har zuwa ƙarshen abin da zai kai na shi aikin hajjin da akan yi a duk shekara. Me za a ƙara wa al'umma cikin waɗannan darussa da aka samu daga cikin wannan huɗuba da malam ya gabatar yanzu?
To, babban abin da malam ya mai da hankali akan sa ma Nafi tun a farkon huɗuba shine a magana akan tauhidi, cewa ita aikin haji rukuni ne na farko da yake tabbatar da wannan ibada ta musulunci da ake da su guda biyar. Sannan kuma babu abin da ke cikin aikin hajji gaba ɗaya illa tauhidi da kuma kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin abin da Allah ta'ala ya yi umarni ga bayi da cewa su bauta masa, kada su yadda su mai shirka, kada su ɗauki haƙƙin Allah ta'ala su ba mu wani. Dukkan wannan zaka ga mala ya mai da hankali sosai a kai da kawo ayoyi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wannan shine tsarin hudubar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Huduba ce ta shekara da za a yi mutane umarni da jin tsoron Allah subhanahu wataala da kuma tabbatar da shi a cikin bauta da ɗauke dukkanin abin da zai sa mutum ya yi barin imaninsa ko kuma ya zama cewa ya shiga cikin musiba. To mala ya tsawaita sosai akan abin da ya shafi tauhidi da kuma kaɗaita Allah subhanahu wataala a cikin bauta. Sannan a cikin dai hudubar ta malam zaka ga yayi kira zuwa ga al'umma da su zama masu tsari, su zama masu tsafta, su sani cewa shari'ar musulunci ba shari'a ba ce ba gidajen shari'a ba. Shari'ar musulunci waye shari'a ce. Ka duba malam ya magana akan wannan corona, ta taɓa tattalin arziki, ta taɓa kuma zamantakewar al'umma. Duka wannan sai da musulunci ya nuna mutane yaya za su yi mu'amala da wannan, ya kuma za a ci moriyar wannan al'amari. To musulunci ya yi bayani akan muhimmancin neman kuɗi. Mun ji yadda malam ya bayani akan neman kuɗi da kuma ƙoƙarin biyan bashi da kuma samar da ayyukan yi.
Ga al'umma. Duka wannan yana nuna mana yan uwantaka ta musulunci da kuma ƙaunar juna da malai magana akai, har ta addu'a kan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mana yan uwantaka da kuma ƙaunar juna a tsakaninmu. Sa'annan malam ya sake magana akan tsaftace muhalli, cewa yana daga cikin abin da shari'ar musulunci ta yi bayani akai, don kana ɗauke mu gidadawa a yi tsammanin an ce maka malami ko an ce maka musulmi a ganka dakun dakun, a ganka ka ci goro ka zo masallaci, dole wai kai ba ka tsafta. La, wannan ba musulunci ba ne. Mun ga yadda malam ya karanto ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da shafi tsafta da kuma kiyaye jiki da kiyaye muhalli da kuma kiyaye tsaftar baki ma karan kanta da kuma tsaftar shi jikin gaba ɗaya. To wanda yake nuna mana addinin ba gidajen addini ba ne. Da haka mutane kar su ga cewa kamar a Saudiya sun amsa kiran Yahudawa, Yahudu sun ƙoƙarin su hana mutane aikin haji, kuma gashi Saudiya sun yarda da wannan. La, ba wai magana haka ba ne. In muka kalli mala ya kawo mana hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan annoba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda ake annoba kar musulmi ya je wajen. To kaga kenan musulunci yana da wayewa, yana da kyakkyawan tsari da zai bayyana maka abin da ya kamata ka yi da kuma kauce abin da bai kamata musulmi ya yi ba. To wannan zai nuna mana abubuwan da malai ya categorizing ko kuma ya dinga lissafo mana su a cikin wannan khutba. Yayi magana akan matasa su zama tsoron Allah, su zama masu takawa, su zama masu bin Allah sau da kafa. Sa'annan kuma malai ya magana akan shugabancin gida. Duk wanda Allah ta'ala ba mu shugabancin gida ya sani amana ce Allah subhanahu wa ta'ala dora masa, kada ya dai wasa da wannan damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi amanarta. Kazalika malai ya yi magana akan abin da ya shafi gwamnati ta kula da haƙƙin waɗanda suke mabiyanta ne ko kuma talakawanta ne. Su kuma mabiya suna da haƙƙi akan gwamnati, gwamnati ma tana da haƙƙi akan mabiyanta, shine su zama masu da'a da biyayya gare ta. Kada kuma musulmi su yadda su dinga lalata public kayan mutane. An ce kana da ga gwamnati ta sa wani abu, kana adawa da ita, ka je ka lalata, wanda ya ce kuɗinka ne kake lalata kuma baka san ciwon kanka ba ne. To duk abin da yake haƙƙi ne Allah subhanahu wataala ce a kiyaye, to a kiyaye. Kazalika mala ya mai da hankali sosai akan haƙƙin iyaye da kuma tarbiyyar yara, cewa Allah ya ba mu amana akan wannan, kuma kai musu addu'a yanda Allah ta'ala ya sa suka rene ka, suka tausaya ma kana ƙaramin yaro, to kai ma ka tausaya musu kuma kai musu kyakkyawan mu'amala bayan sun girma. Suna buƙatar ka yanzu, ka tausaya ma iyayenka. Ba wayewa ba ce musulmi ya walakanta da iyayensa saboda wata buƙata ta duniya. Kazalika malam kuma ya kira mu akan ma'aurata, kowa ya kiyaye haƙƙin ɗan uwansa, magidanci ya kiyaye haƙƙin matarsa, mata kuma ta kiyaye haƙƙin mijinta. Wannan wajibi ne a musulunci, ba wai mustahabi ba ne, ba zaɓi ba ne, wajibi ne kowa ya wannan. Kazalika malam ya kira mu da cewa wannan rana ce da ya kamata a ce kar mu shagaltu da abin da ya shafi neman kuɗi kawai, a'a, mu shagaltu da kabarbari da ambatan Allah subhanahu wataala da istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mai da al'amarin mu zuwa ga Allah subhanahu wataala, da yadda da cewa shi ne umarce mu da mu masa ibada. To wanda abin da zai nuna maka ba wannan ma nafi Allah sai ya ga dama ma ake bauta masa. Yanzu gashi nan duk muna son mu je aikin haji, amma duk mu a Najeriya bayan da za mu yi, saboda me? Allah bai so yanzu mu je din ba, waɗanda ya ga dama su je. Mala ya ce dole mutane su yi haƙuri akan wannan umarni da ya zo na masarautar a Saudiya cewa wani bako daga waje ba zai shigo ba, sai kawai 'yan cikin gida su ne kadai za su yi aikin haji, kuma adadi ne takaitaccen adadi, wanda wannan su ma ya gode ma 'yan ƙasar su karan kansu da mu da muke waje akan ya gode ma Allah da muka zama masu tsari, masu biyayya, wanda muka bi jagoranci, ba mu ce sai mun yi bore da kuma tashin hankali, dole mu a ɗakin Allah ba na Saudiya ba ne, na Allah ne, dole sai mun ji. A'a, ba a samu musulman da suka yi wannan ba, wanda wannan yana nuna musulmai masu tsari ne, masu bin shugabanci ne da kuma biyayya ga abin da Allah subhanahu wataala ya umarce su da su yi biyayya ga shugabanci. Abubuwa da yawa da za mu ɗauka cikin darussan malam suna nan da yawa, musamman dogaro da kai, neman na kai. Wannan al'amari ne mai girma ga matasa da kuma waɗanda ba su da mustaqbal a rayuwa, ma'ana da ba su da future, suna zaune kawai suna kallon sai abin da ake musu. A'a, mutum ya tashi ya zage dan tsaye nemi arziki, Allah ta'ala yana ba da arzikinsa ga wanda ya so a cikin bayansa. To na iya cewa waɗannan su ne kamar takaitattun bayanai.
Ala ko wani wata gaba da malam ya faɗa na ga ya kamata ka ɗan ƙara ta batun tauhidin rayuwa. Misali mutum ya sani cewa abin da Allah ya rubuto masa daidai a rayuwa tun kafin ma halicce shi, dama Allah ya riga ya bashi
wannan. Wannan gaskiya ne. Dan adam ya zama mai haƙuri da tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala, kada ya zama mai ci da ƙarfi ko kuma mai ci da zuci cewa abin da nake so dole sai na samu. La, ba haka ba ne.
Abin da Allah subhanahu wataala ya wajabta maka sai zai same ka, zai same ka. Kamar da malai kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: wa'lam ma asabaka lam yakul liyukhta'aka wa ma akhta'aka lam yakul liyusibak. Ka sani duk abin da ya same ka bai kasance zai kuskure maka ba, duk abin da kuma ya kuskure maka dama bai kasance zai same ka ba. To wannan al'amura da muke gani, Allah subhanahu wataala ne ya bamu iko da su, ba iyawar mu bace kuma ba ƙoƙarin mu ba ne, dama ce Allah subhanahu wataala kawai ya bamu. To mu zama masu godiya ga Allah subhanahu wataala da kuma yarda da dukkan abin da Allah subhanahu wataala ce zai bayar. To wannan dama ce Allah ta'ala ya bamu. Mu yi iya ƙoƙarin mu dai mu ga cewa mun yi abin da ya dace wajen neman arziki da kuma a dogara ga Allah subhanahu wataala akan abubuwan da shi ya ce a nema din. To kada mutum ya shanta ke ce a ai tunda Allah ne ya halicce ni, ba zaɓi na ba ne aka halicce ni, shi ya ga dama ya halicce ni, shi ne dole zai bani abin da zan ci, da haka bari in je in kwanciya ta in yi la. Wannan ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan riko da sababi. Riko da sababi shine mutum ya riko da sababin da zai sa ya samu rahamar Allah subhanahu wataala. Kada mutum ya yadda ya bar abin da ke shine haƙƙin Allah kuma ya ce yana neman shi a wajen wani. Kamar yadda kuma bai kamata ka ɗauko haƙƙin Allah subhanahu wataala ka ba mu wani ba, kuma kar ka ɗauko haƙƙin wani ka ba mu Allah ta'ala ka ce za ka bauta wa Allah subhanahu wataala da haƙƙin wani. Wannan haramun ne shi ma a musulunci. In ka kula, mala ya magana akan ƙaurace ma riba, ƙaurace ma algushu, ƙaurace ma zalunci. Duk wannan sa da alaƙa da cikin neman arziki ne. To tunda wajibi ne musulmi ya kula da wannan, to kada musulmi ya taɓa yadda ya ga kansa a cikin abin da ke na fushin Allah subhanahu wataala ko kuma abin da sa a ce Allah wadai da shi. Mallam ya magana akan waɗannan abubuwan sosai, ya kuma kausasa harshe akan su, da kuma abin da shafi zamantakewa ta makwabtaka da al'ummar gari gabaki ɗaya. Ƙoƙarinka shine kar ka yadda ka lalata garinku, kamar yadda malam ya kawo faɗin Allah subhanahu wataala: wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku ɓata gari bayan an gyara shi. Wannan yana da faɗi da yawa, malam Nasir.
Gaskiya ne wannan.
Yana nufin kar ka je ka barna a bayan gari, ana da zaman lafiya ka kawo tashin hankali, ko kuma an tsabtace waje ka zo ka gyara shi, ko kuma an daidaita farashi kai kuma ka zo ka lalata farashi, ko an gyara tarbiyyar al'umma kai kuma ka zo ka ɓata tarbiyyar su, ko ana karantarwa ka zo ka ce ba haka za a yi ba, ko duk abin da sa Allah ta'ala ya sa al'umma su ce Allah wadai da kai, to yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a kaurace masa. In muka kaurace mu wannan, za mu samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, za mu samu kuma yardarsa da amincinsa. Amma idan bawa ya zama yana wasa da wannan haƙoƙa na bayi yan uwansa da kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ce a kaurace ma, to Allah ta'ala zai fushi da shi. In kuma Allah ya fushi da bawa, to bawa ba zai iya jin daɗin rayuwarsa ba, saboda ya zama mai fito na fito tsakaninsa da mahaliccinsa.
To na ganin malam gashi kamar an riga an gabatar da sallah azhar, kuma za a gabatar da sallar la'asar duka a cikin jam'i. Na ganin mu ma sai mu tattara ina mu ina mu ko mu ma mu tafi mu ci gaba da abin da ake yi.
Domin mu ma mu je mu ci gaba da abubuwan da suke gaban mu.
A ƙarshe malam, zan so a ɗan ƙara ba da wasu bayanai wanda za su taimaka al'umma masu kallon mu, musamman mutum ya ƙarasa yinin kuma ya albarkaci ko kuma ya amfani wannan yini da ya rage. Wace irin shawara za a ba al'umma a ƙarshe?
To abin da za mu ba ma 'yan uwanmu shawara akai shine duk wanda ke gida zaune, wanda baya da larura da za ta dole sai ya tashi, to ya rungumi alqur'ani, ya ta karanta alqur'ani. In ka gaji ka yi salatu annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka gaji kuma ka dinga addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wa khairu du'a du'a yawm Arfa. Addu'a a wannan rana ta da matuƙar muhimmanci. Mun ji yadda malam yayi emphasizing sosai akan magana addu'a. Mai ta addu'a, mai ta addu'a, mai mu ƴan uwan mu addu'a. Makwabtan mu suna nan suna fama da talauci, suna fama da rashin tarbiyyar 'ya'ya. Mai ta addu'a, Allah ya kimtsa musu, Allah ya buɗa musu. Idan kai mun dai ji malam ya ce kai ma Allah ta'ala zai sanya mala'iku su ce walaka mithli, kai ma Allah ta'ala ya sa mala'iku su yi maka wannan addu'a, su ce kai ma Allah baka irin wannan abin da ka roƙa ma dan uwanka. To wannan yana da matuƙar muhimmanci, shine mu ta addu'o'i a wannan rana. Kar mu bari ranar nan ta faɗi ba tare da ma ta zikiri da hailala da salatu annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ai ta maimaita wannan har rana ta faɗi. Wannan shine abin da ya rage muna. Babu ranar ta kai wannan ranar daraja da kima a wajen Allah subhanahu wataala dukkanin kwanakin shekara. Mai ta wannan addu'ar, mai ta maimaitawa, mai ta faɗaɗawa, Allah zai tausaya mana kuma ya karɓa mana wannan abubuwan da muke ta roƙonsa. Shi Ubangiji ta'ala mai tausaya mana bayi ne, musamman irin wannan rana da mala'ika mana, inda Allah ta'ala yake a nuna ma mala'ikunsa cewa ga bayina nan suna ta neman alfarma da neman tsari daga azabata da kuma neman kwaɗayin rahama. To wannan Al'amari ne mai girma da mu ma za mu je mu ta yi, muna kallon dai ga suna ta sallah, su suna ta ƙoƙarin su yi abin da ke wajibin su ne. To mu ma a nan Najeriya kar mu yadda mu sauke abin da yake wajibin mu mu ƙi kula da shi. A'a, mu yi ƙoƙarin amfanuwa da wajibin mu, mu ta addu'o'i. In kai addu'a kana nema ma kanka, Allah ta'ala ya baka abin da kake nema. Promotion ne a wajen aiki, neman mata kake ta gari, buɗe ne a kasuwanci, tsari ne daga wani sharri ko ta musiba ko annoba da kake tsoro, ko wani bala'i da kake ganin zai tunkare ka ko ma ya same ka. Kai ta addu'a, insha Allah ta'ala mujarrab abu ne wanda in aka yi ana ganin na tasirin sa, Allah ta'ala na amsa addu'a a wannan rana mai albarka.
Alhamdulillah. Masu kallonmu, yadda ta kasance kenan a wannan rana muhimmiya, ɗaya daga cikin ranaku da suke cikin ranakun shekara, ranar da tafi kowace rana muhimmanci a faɗin ranakun da suke duniya, ta rana ta Arfa, inda aka ji fasarar Arfa ɗin tare da Malam Abdulmutallib, Sheikh Abdulmutallib Awal Gusau, wanda ya gabata mana da wannan fassara a wannan ɗaki namu na shirye-shirye. Kuma dole a nan za mu ja labulan wannan shiri da muka kasance da shi. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya sanya alhazanmu su kammala wannan ibada lafiya, kuma abin da ake gudu na yaɗuwar wannan cuta, Allah subhanahu ta'ala ya kare su, ya kare dukkan musulmi baki ɗaya duk da suke a faɗin duniya. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan tasha ta talabijin ta Rahama, muna al'ummar musulmi murnar wannan rana baki ɗaya, da fatan Allah subhanahu ta'ala ya sanya abubuwan da mu roƙa su kasance karɓaɓɓu ne a wajen Allah ɗin, kuma ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. Kada mu manta mu sanya junan mu cikin addu'o'i kamar yadda malam ya faɗa, da kuma cikin huɗuba da shi babban limami ya gabatar. Mu sanya ƴan uwan mu cikin addu'o'i da dama, musamman iyayen da suka rasu a sanya su cikin addu'o'i, da waɗanda suke raye ɗin ma gaba ɗaya addu'a dai, domin muhimmancin ta da take a cikin wannan rana. A karon kallon muna godiya da ka samu ka shigo wannan aka ba da wannan gudunmawa. Allah mai da kai gida lafiya.
Amin ya rabbana.
Kuma Allah ya tsare tafiya da za a yi.
Amin, amin.
Ba zan faɗin da za a je.
Ka san Kano ba a sadakan nama.
To za a taɓa kenan malam.
Dole sai mun je can kusa da Shehu Usmanu.
To can ne ake sadaka nama?
Can ake da tausayi.
Amma malam ana ta kira kira a ba da naman nan fa, kuma za a bayar. Ka zauna, in dai nama ne ka zauna ma.
A ai ba naman kaɗai ba ne.
Ta masu kallon mu, a madadin shi Malam Abdulmutalib Awal Gusau da wanda su taimaka wajen samun nasarar wannan shirin, nafiya nake cewa ci gaba da kasancewa da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.